Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ɗan Iskan Namiji. Hajiya Amira Santalas darar gida ta kai Lawan, ta kalle shi. Lawan, ya kamata ka nutsu dan Allah. Ban ji daɗin abin da ya faru ba, ina so ka yi tunani a kaina, aure nake so mu yi. Shiru yayi yana kallon ta, dan abin ya ji wani iri, ina zai kai mata. Na gode Hajiya, insha Allah zan yi tunani a kanki, zaki ji amsa. Na gode da ƙoƙarinki a kaina. Ba wanda ya ƙara magana, ya buɗe ƙofa ya shige gida. Girgiza kai tai kawai, tun da na ganka na fara son ka, bana neman abu na rasa a rayuwa komai wahalarsa. Ta ja mota ta gaba. Dare ya tsala sosai ya shiga gidansa. Ummi, ke dalla ki fito ki bani abinci, yunwa nake ji. Ya dinka buga mata ƙofa a fusace, ta fito, wai lafiya? Ko yau iskancin naka a kaina zaka sauke shi? Da can kana cin abinci a wajena ne, ko sabon iskanci ne? To ban da shi, mun cinye kan uban nan. Kai kin isa ki hana ni abinci a gidana? To wallahi ko ki ban ko jikinki ya gaya miki yanzun nan. Tsaki ta ja, baka da hankali ne ko giyar taka ce ta gaya ma ƙarya? To rabon da ka kawon ƙwayar shinkafa kai kanka ka manta, don haka kanka ake ji. Da sauri ta saka sakata, habawa zuciyar shi ta sosi, ransa ya gama ɓaci. Wallahi baki isa ki bacci ba, baki ban abinci ba. Nan ya dinka bige-bige ya hana ta bacci. Dama da wuta, ƙarshe ya ɗauko rediyo ɗinsa ya jona ta, ba ita ba har maƙota sun kasa bacci, yara duk sun tashi, amma ta ƙi buɗewa, dan ta san wallahi da ta buɗe sai dai Allah, dan sai ya zane ta a daren nan yayi watandarta. Da ke ya saba kwana jin kiɗa, shi bai dame shi ba. Haka ya wuce ɗakinsa ya kwanta ya dinka bacci. Cikin ikon Allah ina idar da sallah ne fa suka ɗauke wuta, sannan suka samu suka rintsa yaran, gashi akwai school. Cikin sanda ta zare sakatar ɗakin nata, ta ɗauko risho da kayan girki, rana a ɗaki ta haɗa musu abincin kari, ta zuba musu na lunch box. Lokaci na yi ta kwashe su suka fice, yana ta sharar bacci. Sai 10 ya tashi, ji ya duk duniya ba abin da yake so irin Dr. Saudat. Shi tuni ya manta da wani abu da Ummi ta masa. Cikin sauri sauri ya shirya, ya ɗauko wayarsa ya kira abokinsa wanda suke wa laƙabi da Miloniya. Ya baba, ina motata? Tun jiya na ɗauke ma ita, tana gidana, ga kuma sabuwar da ka ci ƙirar Honda Accord. Hehehe, ye wata shu'umar dariya, gani nan zuwa yanzu. Kai tsaye gidan Miloniya ya je, bai wani ja zance ba, ya karɓi kiɗin sai gidan Saudat. Yana zuwa ya hon, aka buɗe masa. Ita ko tun da ta ji hon ta san aikin ya ci, dole ta auri Lawan ta fanshi abin da ya mata. Wallahi sai ta takurawa rayuwarsa, sai yayi nadama da dana sanin auren. Shiru, gashi ba shi da namba ɗinta. Ya nemi alfarmin mai gadin ya mata magana, yana gaya mata ta ce a shigo da shi. Suka shiga, yana zama ta miƙe a fusace, me ka zo yi min a gida? Ko nan ma ka biyo ni ne ka wulaƙanta ni dan na ce ina son ka? Jikinsa ya yi sanyi, ga wani mugun santa da yake ji. Na yi kuskure, ki yi haƙuri. To shikenan, zauna. Ya nemi guri ya zauna. Lawan, wallahi banda ina son ka sai ka yi nadamar sani na a rayuwarka. Ko a tarihi ban taɓa ji ko ganin ɗan iskan namiji irin ka ba. Matarka ta sinna ka bi ta har gadon asibiti saboda ɗan akuya ne kai, hakan bai ma ba sai da ka bi likitarta ka keta mata haddi, amma kuma asilar hakan na ji ba wanda nake so sai kai. Zan aure ka, na san kai ma auren nawa kake so, amma ka sani ba zan ɗauki iskanci ba. Ita duk tana haka ne don ta gwada ta ga aikin nata yayi. Bata san cewa kwabar ta taiwa ruwa ba, bata ankara ba ta ji ya wanka mata mari. Idansa jajir, ban zo don ki wulaƙanta ni ba, na zo ne a karan kaina dan ina son ki zan aure ki. Ina jure komai banda iskancin mace, ki kiyaye ni, ki san da wa za ki zauna, kuma aure tun da kin nema za a yi shi, kar ki damu. Tunda iyayenki suna fushi da ke, ki je ki nemi gafarar su, amma ki sanar da su dan iska kika samo daidai da ke, wanda ƙarya ne matarsa ta ci amanarsa idan ya aure ta, tunda duk takunta a tafin hannunsa take. Hawaye Dr. Saudat kawai take. Kuma kika kuskura kika ƙara yi min banzar magana, wallahi sai jikinki ya gaya miki. Ya manna gilas ɗinsa ya fice. Ɗora hannu ta ta dinka zindima ihu, wayyo Allah na, Lawan ka cuce ni. Nan da nan ta kira ƙawarta, ƙawata akwai matsala, Lawan ya zo ya ci mutunci na, har da gorin ina neman wani da aure na, ke me kika yi masa da har ya gaya miki haka? Nan ta kwashe komai ta gaya mata. Gaskiya Saudat baki da hankali, kin manta abin da malam ya ce sai a hankali, Ke kuma sai ki zage ki san yadda zaki shawo kansa. Hanya ɗaya ce na yi dabarar ɗaukar namba ɗinsa a wayar Laila matarsa. Oke, hakan zaki. Naga ta ji sauƙi wallahi, tausayi take ban, yau za a sallame ta. Da ƙyar Arfan ya samu Maryam ta shiru, ya ɗauke ta a cancakat ya kai ta ban ɗaki, ya tara ruwan zafi a baf ya sa ta a ciki. Minti 10 ya cire ta ya sa ta a wani mai dalan-dalan, sai kuka take ji yake kamar ya maida ta ciki, kamar ya rungume ta. Da ƙyar ya bar ta ta wanka, shi ma ya je ya wanka. Tana fitowa ta ga miss call ɗinta ta bi ta. Ummanta ce, kina ina ne? Ga ma a asibitin. Na je dafo wa anta abinci ne, gani nan. A'a, ke ma baki da lafiya ne? Na ji muryarki wata iri. Lafiya ta kalau, mura nake ɗanyi, na kuma ci ɗan bacci ne. To sai kun ƙaraso. Ta kashe kira, ta saka a baya ta yane fuskarta da mayafin, ta yi kyau kamar balarabiya. Ta fito falo, da ƙyar take tafiya. Ta tarar da Arfan ya yi wanka ya sha ƙananan kaya. Baby, ki zauna a gida kin ji, zan ce baki da lafiya. Ta ɓalla matsa harara, hala baka da hankali ne? Ya zaro ido, ni ne bani da hankali? Ha ha ha. Ta sheƙe da dariya, ta ƙara burge shi, ta yi masa kyau, ya dinga yi mata hotuna bata sani ba, sai da ta gaji dan kanta ta kalle shi fuska haɗe. Ka yi tunanin kana da hankali ne? Ai baka da maraba da wanda yake turu. Ka nemi yaya, ka nemi ƙanwarta. Wallahi Arfan ka yi asara yadda ka tarwatsa rayuwata, Allah ya tarwatsa taka duk. Bai bari ta ƙarasa ba ya rufe mata baki, hannunta kawai ya kama tana kuka ya ja ta har waje ya sa ta a mota. Tuƙi kawai yake amma bai ma san ina yake gabansa ba, gaba ɗaya hankalinsa a tashe yake, baya son kukanta. Fakin ya a gefen hanya ganin idan bai tsaya ba to lallai zai iya hatsari a hanya. Haɗa kai ya da sitiyari ya shiru kawai, shi ya san zugin da zuciyarsa ke masa. Ba shiri ya ɗago da kansa ya jawo ta jikinsa, bai yi aune ba ji ya ta waska mai mari. An gaya ma dan na ƙyale ka hakan na nufin zaka ci gaba da yin duk iskancin da kake so da ni? Wallahi kayi kaɗan. Dafe kuncinsa yayi yana murmushi. Ba za ki taɓa ɓatar rai ba dan son ki nake har jinin jikina. Tsaki ta ja ta tofa masa yawu a fuska, ya shafo yawun ya lashe, ya ja motar yana murmushi suka isa asibitin. A fusace ta buɗe motar ta fice ta bar shi, sai shi ya ɗauko flax ɗin farfesun kazan dan ya ma manta da na dankalin sai yanzu. Jiki a sanyaye ya shiga shi ma. Tana shiga ta ci karo da ummanta da mama, duk suna asibitin, ke kuma sai yanzu, cewar Umma. Karab ta ji ya shararo ƙarya. Umma, na ɗan fita ne, ba dankali a gidan na je siyowa, sai kuma aka min waya ina da baƙi a ofis, shi yasa na daɗe, amma a yi haƙuri, ba laifinta ba ne, laifina ne. Kafin na dawo har ta gama farfesun ba a samu dankalin ba. Murmushi mam ɗinsa ta yi, wani dankali har na je gida na yo mata, gashi nan ma tana ci. Dadi ne zaune a gefe san baya fuskantar me ma suke cewa, ya nutsa cikin tunani kenan dama kanwar Nafisa ce matar ɗansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zufa ce take ta keto masa, ba wanda ya kula da halin da yake ciki. Wannan wani irin tashin hankali ne haka? Ta yaya za su fuskance ni? Na san Allah bai haramta min ba, amma ana barin halak ko don kunya. Gaba ɗaya tunanina na ɗauka 'yar aiki ce, na san abin zai zo min da sauƙi, ashe abin babba ne. Dan har ya gama plan ɗin ta koma gidansu a zuwan ta daina aiki, ba zai gaya musu ita zai auro ba, sai dai su ganta. Ashe abin babba ne, amma ya miƙa wa Allah lamarinsa, zai dage da gaya masa, ya san baya bacci, idan da alkhairi a lamarin Allah ya tabbatar, idan kuma babu Allah ya cire masa ita a ransa. Alhaji lafiya? Ina ta magana. Na'am na'am, ya aka yi hajiya? Ina ta magana ne, yaushe zaka tafi tunda sun dawo? Ka ce kana da uzuri. Eh, yanzu zan tafi, idan kin ji ni shiru ki kira direba ya ɗauko ki. Ya ajiye wasu mama kuɗi ya fice, ba wanda ya gane halin da yake ciki. A can ɓangaren kuwa Maimunatu Ango Bello sun shigo shi da abokansa, sun tarar da amarya ita kaɗai ta yi kyau na ban mamaki, ta sha kunshin ta kafa da hannu sai walwali take. Tana zaune a falo, kai ka ce falo ɗin ɗiyar wani hamshakin ce. Su kansu a ransu addu'a suke Allah ya ba su mace kamar Maimunatu. Suna shigowa ta sauko ƙasa saboda ladabi, ba yadda ba su yi ba, amma ta ƙi komawa saman kujera. Nan suka zauna, babban abokinsa Sani ya dinka yi musu nasiha, ku yi haƙuri, zaman aure ɗan haƙuri ne, ku ji ku ƙi ji, ku gani ku ƙi gani, duk marayu ne ku, ku riƙe maraicin ku, ku riƙe ubangijinku sai ya dafa muku. Allah ya wa auren ku albarka, ya kawo zuri'a ɗayyiba saliha. Amin, suka amsa gaba ɗaya.
Suka ɗan yi hira, yawanci duk tunasarwa ce da addu'o'i. Suka miƙe suka ajiye abin da suka riƙo musu da alƙawarin gobe za su kawo ragowar kayan. Bayan ya raka su ya dawo ya rufe gidan, ya shiga kicin ya ɗauko filet da kofuna, ya fito ya shiga ɗakin nasu ya buɗe ledar kajin, ƙunshi biyu ne, ɗaya guda biyu ce sai ɗaya guda ɗaya. Ya ɗauki mai guda ɗayar ya haɗa fresh milk guda ɗaya ya kai wa inna da ke ba kowa sai ita ɗaya tunda ba dangi ba ne da ita. Har ta fara bacci ya tashe ta ya bata kazar da fresh milk ɗin. Habawa inna nan ta far musu da ci, to an daɗe ba a haɗu ba. Ci take tana sa musu albarka, sai da ya ga ta ƙoshi ta ture dan kanta, sannan ya gyara mata kwanciya, ya mata sallama, ya rufo ɗakin ya koma ɗakin su. Har ta gyara wajen ta kwashe kayan tea ɗin ta sa su a kicin, ta juye kazar a plate ta ɗora a kan center table, ta yo alwala tana nafila saboda 12 ta yi. Yana buɗe ɗakin wani ƙamshi ya dake shi. Alhamdulillah ya faɗa, sannan ya shiga ya gabata falo. Da ya shiga uwar ɗakin ya tarar tana sallah, sai shi ma ya ɗauro alwala ya dawo ya jira ta ta sallame kanta a ƙasa. Kin idar? Ta ce eh. To tashi maza mu yi nafila mu gode wa Ubangiji da wannan baiwa da ya mana. Maimunatu ya kira sunanta. Ke alheri ce a gare ni, sanadin aurenki Allah kaɗai ya san alherin da na samu. Murmushi ta yi ba tare da ta ce komai ba, ta miƙe tsaye kawai ya ja ta suka yi sallah suka idar, ya kama goshinta ya dinka kwararo mata addu'o'i. Bayan ya gama ya mata tambayoyi akan addini duk ta amsa, ba inda ya samu wata matsala da ita. Ya ji daɗi har ransa. Maimunatu ya faɗa da wata irin 'yar murya da gaba ɗaya tsigar jikinta sai da ta tashi. Ina so ki yi haƙuri da ni don Allah, ki so ni, ki ƙaunace ni, ban da kowa a duniya a yanzu daga ke sai innata. Babana mai ƙauna ta na rasa shi tun ban gama mallakar hankalina ba. Inna ta ci gaba da ɗaukar ɗawainiyata, ƙarshe lalura ta sa ta a gaba. Ina ji ina gani ban da kuɗin kai ta asibiti, komai na kuɗi ne a wannan lokacin. Ki yi haƙuri da duk halin da za mu kasance, ki kula min da mahaifiyata, ban da kowa sai ita. Don Allah Maimuna, zan yi ƙoƙari zan sauke duk nauyinku da ya rataya a wuyana. Murmushi ta yi, mijina ne kai aljanna ta, in dai ina son ka saboda Allah to zan so mahaifiyarka, saboda haka ka kwantar da hankalinka, ina da sana'a wadda za mu haɗu mu rufa wa kanmu asiri. Allah shine mai yiwuwa ya san me gobe za ta haifar. Ina fatan Allah ya bani ikon yi ma biyayya kai da inna. Bai san sanda ya rungume ta ba saboda daɗi, cak ya ɗauke ta sai falo ya cika mata cikinta tun tana noƙewa har ta saki jiki, ya ci shi ma ya ƙoshi. Ya ɗauke ta caccakat sai gado, yana shiga ya kashe fitilar ɗakin, nan ɗakin ya ɗan yi duhu. Asuba na yi ya tashe ta, abin tausayi ta wahala iya wahala, shi ko sai murna yake, ita ko kunya take ji yadda ya dinka kuka yana ihu, tsoro ta dinka ji kar inna ta jiyo, ta dinka toshe masa baki, amma ina da ya sa kai ita kanta sai ihu, bata ƙara sanin inda kanta yake ba sai yanzu, dan azaba ce ta sa ta bacci. Hankalinsa ya kanta. Ki daure ko na ɗauke. Ta girgiza kai, ya kama hannunta ta saki uban wani ihu, cak ya ɗauke ta sai ban ɗaki, dama ya cika baho da ruwan zafi ya sa ta a ciki. Ta ƙara sakin wani ihun, ki yi haƙuri dan Allah ki daure kar inna ta ji, ita wallahi ta ma manta da wata inna a gidan. Ya tsaya ya mata wanka, ta yi wankan tsarki suka koma ɗaki, sai ya ji kira a masallaci. Da sauri ya ce Maimunatu bari in je kar na makara, idan na dawo na gyara inna, yau na makara sosai. Ya wuce bai jira cewar ta ba. Mikewa ta yi ta saka kayanta ta raka a tanul fajir tunda ba a kira a salatu ba, ta fito duk da tana jin raɗaɗi. Haka ta daure ta je ta tarar inna ta farka amma ba ƙafa, tana zaune ta dai yi fitsari a fon. Da sauri ta ƙaraso, sannu inna, cike da tsantsar tausayin rashin ɗiya mace. Suka gaisa, bari ina zuwa yanzu. Ta fita haɗa ruwan wanka mai ɗumi da ke suna da wuta, dama tana da buta kuma Bellon ya dafa ruwa. Ta dawo ta kama ta, ta ɗaga ta, ta kai ta bayi, tana bashi ki ji da kanki, amma ina haka ta kai ta, ta tsaya ta yi wanka, ta dinka zuba mata ruwa tana alwala. Suka gama ana tada sallah a masallaci. Ta yi sauri ta bata zani da hijab ta sanja, ta ɗauki wani hijab ɗin suka bi jam'i. Suka idar da sallah, inna sai sa mata albarka take, ta ji daɗi a ranta. Nan ta sanja mata kaya masu kyau, suka zauna suna ɗan taɓa hira, duk da Maimunatu kunya ta rufe ta. Dan Allah ‘yata ki daina jin kunya ta, na ɗauke ki tamkar Bello, idan kina surika da ni ba zan ji daɗi ba, ki sa ni sahun mahaifiya kin ji. Ta ɗaga kai insha Allah. Sai ga Bello cike da sallama ya shigo, turis yayi ganin inna shar da ita har ta yi sallah. A'a inna, waye gyara ki haka? Ta yi murmushi, ɗiyata mana, har mun yi sallah wallahi na ji daɗi. Bello ka riƙe Maimunatu amana, ko bayan raina ina so ka riƙe malam, baka da wani uba a duniya sai shi.
Jikina na bani zaka zama wani abu a duniya, ina yawan mafarkin haka. Kar ka kuskura ka wulaƙanta Maimuna, ka kyautata wa malam. Nasiha mai shiga jiki ta dinga yi masa mai kamar wasiya. Maimuna ƙwalla ta ɗauke na tausayin wannan tsohuwar. Shi ko Bello dan dai jarumi ne, jikinsa sai yayi sanyi ƙalau. Haka ta ci gaba da yi musu nasiha da haƙuri da zaman duniya da rayuwa. Ku je ku kwanta, Allah ya muku albarka, akwai gajiyar biki a tattare da ku. Haba inna, abinci zan ɗora, me zaki ci? Murmushi ta saki, wallahi ɗiyata alhamdulillah, kin ga ragowar kaza da wannan abin sun ishe ni, bari in ka miki ragowar tamu. Kai wane mutum, wannan ɗin ma min yawa. Da ta buɗe ta fi rabi. Da ƙyar suka yarda suka yi mata sallama suka wuce ɗakin su. Yadda Bello ke na niƙarta shine abin da ya ɗaga mata hankali, idan ta yi raurau za ta yi kuka. Dariya ta bashi amma ya dake, me kuma dan Allah ka yi haƙuri. Dariya ya, wallahi kin ban dariya, ba zan miki komai ba, abu ɗaya ne ke taimaka min, ki bar ni na tsotse ki san raina, dan Allah kar ki hana ni. Rufe fuska ta yi cike da kunya. Ustaz ba kunya ga iya lof nan ya cire mata kaya tas, ya shi ma ya kwaɓe. Take nan zance ya sauya salo ɗif, ya kashe fitila, baka jin komai sai gurnanin Ustaz Bello. Wani irin nishi Maimuna take, wayyo Allah na, abin da dai kawai nake iya ji kenan. Ƙarfe 9 aka fara buga musu ƙofa. Bello ne ya taso idansa tab da bacci. Takaici ya gama cika shi, waye zai shiga rayuwarsu? Allah ya sa ba 'yan uwan amarya ba ne. Yana zara sakata ya ga Walid ƙanin Maimuna riƙe da wani uban kwando. Ya tsuguna har ƙasa ya gaida shi, ya amsa, gashi in ji Umma. To madalla, ka ce mun gode. Anti Rahila ta ce bayan azahar za su zo, ba za su zo da wuri ba saboda aiki ya musu yawa. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba, dan dama ya yi ta'asa a ciki, ya ce ba zai ba, amma da kanta ta yarda ya yi, amma ta tubure masa. Da ƙyar ta bacci. Ya karɓa ya koma ɗaki ya buɗe, farfesu ne na kan rago, ya ji kayan ƙamshi, sai funkaso da miya, sai ruwan shayi da ya ji kayan ƙamshi. Ya ɗauko filas ya ɗiba wa inna, da ƙyar ta karɓa. Sai 12 suka tashi, ya kama ta ta yi wanka suka shirya. Ta ji daɗin farfesun, a kula yake da zafinsa, haka ta dinka ci tana shan romo. Ƙarfe 1 ya mata sallama, ta raka shi ya fita. Ta koma ɗakin inna, ta tarar tana bacci. Ta koma nata ɗakin, ta ɗauko littafinta na addu'o'i tana karantawa. Wajen 2 sai ga ƙawayenta nan suka zo suka baza haja, aka dinka hira. Sai bayan azahar sai ga uban abinci daga gidansu. Dama suna shirin ɗorawa, sai da ta ɗibi namijinta ta ajiye ta zuba wa inna, sannan suka ɗiba. Nan suka dinka hira har wajen 4, sai ga ƙannan ummanta. A can gidan Nawara kuwa ba kowa a falo ɗin sai ita, don ta doku a wajen abokanansa. Bayan sun fita Alhaji Hassan ya ce gaskiya abin da muka yi bai kamata ba. Dokar da Bebi Chakwai ta sa wa matar Alhaji Gali ya yi yawa. Me yasa ya san baya son ta zai aure ta? Bai kamata ba. Gaba ɗayan mu ba ma son gaskiya. Ina wannan sabgar, amma wallahi ko ba na so ina kyautatawa matata. Habawa. Sai Alhaji Tsula ya fara bala'i. Wa kake nufi baya kyautatawa tasa matar? Wallahi ka fita a ido na, dama ina da cikin ka, wallahi yanzu zan haife ka. Dan aka fara bashi haƙuri, amma kamar tura shi suke, gashi suna gudun kar makota su ji abin da suke gudu ya afku. Ransa ya ɓaci, abin nan fa ba dole ba ne, sa kai ne, ba Allah ne ya ce mu yi ba, mu muka ga dama muke, wanda Allah ma ya ce mu yin takewa muke ba ma yi. Kuma da kake ta da jijiyar wuya tsarguwa, kai ka san ba ka yi ne, banda rainin wayo na kama suna ne bare ka ce. Nan aka shiga tsakani, idan ka isa ka ce daga yau ka daina, ai gaba ɗayan mu neman duniyar miki, waye bai same ta ba? Dan rainin wayo kawai ya dinga zagin sa. Da ƙyar suka samu ya ja motarsa ya gaba. Ina roƙon Allah a koda yaushe ya yanke min wannan wahalar, bana so na mutu ina aikata wannan saɓon. Nan suka bashi haƙuri, suka tambaye shi me shawara. Shawara ɗaya ce, mu koma mu gyara kuskurenmu. Sun yi na'am da maganarsa, suka kira Alhaji Gali wanda har sun yi shirin bacci shi da amaryarsa, suka ce za su dawo za su yi magana. Ya ce to, amma ransa bai so ba. Suka koma tana kwance, suka yi musu faɗa akan abin da ya faru, inda Bebi Chakwai ya buga tsallen albarka ya ce ba za ta sabu ba, bindiga a ruwa ya zaman kishi, sai dai wallahi auren ya mutu. Ba shiri Alhaji Gali ya fatattake su, ya ce bakin ciki suke masa. Suka fice ransu ba daɗi duk a jagule. Da hanzari ya saka sakata ya ɗauko ruwa mai sanyi ya tsiyaya wa Nawara, wanda a firgice ta miƙe ya ɗauko ta. Wallahi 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 kin ji na miki rantsuwa uku, kika kuskura kika gaya wani ko wata ina da wata matar bayan ki, ko ki ce na yi auren jinsi, ina zuwa. Bebi Chakwai ya ja dogon tsaki. Ai wallahi duk wadda ta haɗa kishi da ni ta janyo wa kanta bala'i. Sai ga Alhaji Gali da bindiga a hannu, kin ganta wallahi dai harbe ki.
Zan yi na kashe ki, na kashe banza, na ƙarar da duk danginki. Jikinta na rawa, wallahi ba zan faɗa ba, na yi alkawari, amma kaman alfarma gobe akwai buɗar kai da za a yi a nan gidan kan uban nan, wallahi kin yi kaɗan, cewar Bebi Cakwai. Daga gobe da asuba aikinki zai fara, na gaya miki. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ɗan Iskan Namiji.
Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.